Girma gwamnan jihar Sokoto, gabacin Sokoto da ya zo kamfen da kai ne yaka cewa ya gamsu. Ku ɗauki misali, Gwaranyo tana cikin wuraren da hatta satin ga in kun ka ji ɓannar da an kai musu da mutanen da an ka ɗauka, tana cikin wuraren da mai girma gwamna yake faɗi da kai ne cewa ga abin da ya gani ya gamsu Gwaranyo, ya gamsu cewa Gwaranyo babu wata jam'iyya sai tashi.
Abin da na gani ƙaramar hukumar mulki ta Gwaranyo, na gani, na gamsu, na wadata.
Don Allah, to mai girma gwamna, ka gamsu babu wata jam'iyya sai taka, sun yi ma halacci, sun yi ma iya, ka saka musu. Duk wanda an ɗaya an kai mai alkhairi yana sakawa. To mutanen gabacin Sokoto wallahi sun yi ma dubu ta arziki, gashi yanzu biyar ta arziki aka son kai musu kakiya.
Jihar Sokoto ta kasance ɗaya daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka addaba arewa maso yammacin Najeriya 'yan shekarun baya-bayan nan. Lamarin da ya haifar da kwararar dubban 'yan gudun hijira da ke neman mafaka a sansanoni daban-daban a jihar, waɗanda akasarinsu ba a
Munafukan Allah za su yi ta zagi, su yi ta ɗumumuwa domin banza na. Duk wanda ka ƙoƙarin ya mai da matsalar tsaro matsalar siyasa, muna roƙon Allah ka jarabi uwaye ne da zama 'yan gudun hijira. Don akwai waɗanda ka juya abubuwan, musamman Sakkwato, Zamfara, suna ƙoƙarin dole sai sun mai da abin siyasa. Ba siyasa ba ce, don in za a kai hari ɗan kowace jam'iyya ana kai ma hari. Haka mai girma gwamna lokacin da ya zo Isa, abin da ya faɗa kenan, ya ce ga abin da ya gani ya gamsu cewa Isa babu wata jam'iyya sai jam'iyya ta.
Ni da wannan dama in shaida ma mutanen garin Isa, taron da ni gani yau da al'ummar da ni gani nan, wallahi na natsu, na gamsu, na amince ba wata jama'iyya Isa in ban da jama'iyyar APC. A madadin
To ka gamsu da abin da sun kai ma, wallahi mai girma gwamna, su gamsu da abin da kai musu ba. Ka ji tsoron Allah, mu abin.